Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Asibiti mai kyau aka kai Jawahir, kasancewar asibitin na kuɗi ne. Ba ɓata lokaci aka shiga ceton ran Jawahir. Ita dai har yanzu bar san wanda yake kanta ba. Ranan dai daga Inna har Ja'far a asibiti suka kwana. Ko da baba ya dawo, abokan Sadiq suka faɗa mishi abin da ya faru. Amma dole baba ya haƙura, tunda bai san asibitin da suke ba, kuma Inna ta bar wayanta a gida. Kwanan Jawahir 2 a asibiti, amma har yanzu bata buɗe idonta ba. Bai ta san ko tana duniya ko a kiyama take. Gaskiya Jawahir tana jin jiki sosai. Baba kuma Ja'far ne ya zo ya kai shi asibitin. Ya tausaya wa Jawahir a halin da ya ganta, amma babu wanda ya san abin da ya faru. Ita dai Inna ta san babu wanda ya ma Jawahir wannan abu sai Sadiq. Halin da Jawahir take, dole duk taurin ranka idan ka ganta sai ta baka tausayi, ko kuma ka zubar mata ma da hawaye. Ranar da Jawahir ta kwana 4 a asibiti, ranar ta fara buɗe idonta a hankali a hankali. Idan ta buɗe sai ta rufe. Inna tana cikin damuwa sosai, kuma ta ce wa baba kada ya faɗa wa kowa don Allah. Ba ta son kowa ya ga halin da Jawahir take ciki. In aka ga halin da take ciki, ta bone. Amma a bari ta farfaɗo ɗin. Ta san tare suka fita da Sadiq. Ba ta san yadda hakan ya faru ba. Baba ya ce babu komai, insha Allahu za ta samu sauƙi. Khalilu abokin Sadiq da kan shi ya kira Sadiq ya faɗa mishi halin da Jawahir take ciki. Da kwanakin da ta yi har yanzu bata farfaɗo ba. Sadiq ya ce Allah ya sauwaƙe. Khalilu ya ce amin. Sadiq har a ran shi bai ji daɗi ba, kuma bai yi hakan don ya cutar da ita ba. Wai yayi ne don Jawahir ta daina abin da take yi. Amma yanzu da ya ji halin da Jawahir take ciki, ya shiga damuwa sosai. Tsaki yayi sannan ya tashi daga inda yake zaune ya ce, ai halinki ne ya ja miki. Da lokacin da nake ce miki ki daina kin bari, duk da hakan bata faru ba. Tsaki yayi sannan ya ce, Allah ya ƙara ma wanda bai ji bari ba, ai ya ji hoho dama. Satin Jawahir ɗaya a asibiti, Allah ya sa ta fara samun sauƙi. Amma ba ta iya cin komai, ti kaɗai take iya sha. Sai kafarta da yake mata ciwo, take faɗa wa Inna yana mata ciwo sosai. Su kuma likitocin sun yi bincike sun faɗa ma Inna buguwa ce, kuma sun bata magungunan da za su taimaka mata. Jawahir tunanin irin azaban da za ta yi wa Alhaji, domin kuwa duk shi ne jefa ta a wannan masifar. In ta samu ta gama da shi, sai kuma shi Sadiq ɗin daga bayan shi. Kun ji hali ko? Wanda aka yi ma haka ba sai ya haƙura ba? Tunda an ce ta bari, ai sai ta bari ta haƙura. Satin Jawahir 4 a asibiti aka ba su sallama, don ta samu sauƙi sosai. Kuma yanzu jinya take yi, kura da zaki ne za ta iya karawa, bari wani Sadiq can kayan banza. Satin su biyu da dawa daga asibiti, kashe na farko da Sadiq ya yi mata akan maganar gina ɗaki. Don haka ta ɗaura ɗamarar da shi za ta fara. Don haka wanka ta yi ta ci uban gayunta, ta ɗauki wasu takardun gida na ɓoge, wanda babu gidan, sawa ta yi aka mata su. Ta fito tsakar gida ta ce ma Inna, Innas, mun tafi nema, a yi mana fatan alheri. Inna bata mata magana ba. Wannan ba damun ta yi ba. Almajirin da yake ma Inna wanke-wanke, Jawahir ta sa ya buɗe mata gate. Sannan ta fice daga cikin gidan. Tafiya ta yi mai nisa sosai har ta iso inda za ta je. Bayan ta yi bakin ta buga waya. Abin da ta ce ta zo wurin. Oke to babu damuwa sai ka zo ɗin. Ta ɗan daɗe sannan mutumin da ta yi waya da shi ya zo. Dama sun gama magana don haka ta bashi takardun gidan. Shi kuma ya bata adadin kuɗin da ta tambaya. Sannan ta ce bayan wata 5 za ta dawo ta bashi kuɗin shi. Ya ce mata to. Hauka ɗaya da ya yi shi ne. Bebi Jawahir ya ga inda gidan yake ba. Kawai ta bashi takardu ne shi kuma ya kama. Kuma banda sakarci babu shaidu babu komai. Daga wurin shi gidan Hafsa ta nufa. Ta je ta ware musu kuɗin fati kandi ɗinsu da za su yi. Sannan ta nufi gidan wani bulo. Ta ba da kuɗin bulo da siminti da yashi, sannan ta ba da adres ɗin gidansu. Haka ta shiga daddage kuɗin nan. Sai ta kashe iya mai isanta sannan ta yi gida. Tun ƙarfe 8:05 masu aikin gina ma Jawahir ɗaki suka zo. Haka aka ɗaura gini, inda Inna da baba babu wanda ya mata magana. Don kullum abin nata ƙara gaba yake. Sati 2 aka yi ana gina ma Jawahir ɗaki. An gina mata falo da bedroom, sai kuma bathroom. Kuma an fente ɗakin yayi tas. Saboda haka Jawahir abin da take so yanzu shine kujeru da gado da plasma da duk wani abu da ta san zai ƙayata mata ɗakin nata shi take nema. Don haka wani tunani ya faɗo mata. Ita kaɗai ta san ko menene. Don fita ta yi daga cikin gidan. Haka ta shiga fafutukar neman kuɗi, dole sai da ta samo su. Ba gidan ta dawo ba har sai ta shiga gari ta nemi wurin da ake sayar da kayan ɗaki masu kyau.
Kujeru ta siyo na alfarma. Babu kuɗin gado, don haka katifa ta siyo da TV. Da dai duk sauran abubuwan da suka sawwaka. Haka suka yo gida. Bayan sun zo gidan, wanda suka kawo mata kayan suka saka mata a ɗaki. Aka saka mata labule da komai. Aka haɗa Jawahir ɗaki yayi kyau sosai. Bayan an gama komai, ta zauna akan kujera ta ce, "Alhamdulillah, na gama ɗaya, saura na biyu." Wai shin wace ce Jawahir? Sannan waye ne Sadiq? Waye Innasko? Waye kuma Baba? Wai duk ya Jawahir take da su ne, kuma su waye ne iyayenta? Sannan kuma me ta zo yi a gidan su Sadiq? Yaushe ta zo? Wanda har take ganin su ne iyayenta. Ya honi je yake a wurin Jawahir? Ya kuma za su kare da Alhaji? Ina mutanen take damfara tare da waɗanda take cin bashin su ba ta biyan su? Ni dai na ce duk wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Malam Umar Azuba da Hawwa'u wato Inna su ne iyayen Sadiq. Sadiq ɗaya ɗaya kwal wanda daga shi ba su sake haihuwa ba. Malam Umar Azuba da Hawwa'u, ko in ce muku Inna, auren zumunci ne suka yi. Tun da ya aure ta har yau ɗin nan bai ƙara aure ba. Malam Umar ya riƙe ɗan kuɗaɗe, daga baya kuma Allah ya kawo mishi karayan arziki. Wanda ya koma abin da za a ci a gidan shi ma yana wahalan samu. Dama ita rayuwa haka take. Sadiq ko da ya taso, ya taso cikin hazaƙa da ƙoƙari. Kuma Allah ya sa mishi haƙuri a rayuwan shi. Dan ya san lokacin da mahaifin shi yake da ‘yan canji. Kuma da aka zo yanzu babu, sai ya saka wa ran shi haƙuri. Wannan halin ya sa Sadiq ya fara ‘yar sana'ar shi. Yana neman kuɗinsa kuma Allah ya sa masa albarka. Wannan kenan. Jawahir. Jawahir kenan. Jawahir ba diyar Inna bace ba, kuma ba diyar Baba bace ba. Jawahir mamanta ta rasu tun tana shekara 2. Da maman Jawahir da maman Sadiq wato Inna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya suke. Haka kuma suna da zumunci da baba. Jawahir lokacin da mahaifiyarta ta rasu ta batta, ta taso cikin wahala da kuncin rayuwa. Shekaran ta 2, amma idan ka gani take ɗaukan nau'in azaba, kai ka ce 'yar shekara 10 ce. Don matar babanta ba ta tausaya mata idan ta yi abu. Don ko fitsarin kwance ta yi mata, duka take mata ba na wasa ba. Ganin halin da Jawahir take ciki ya saka maganganu suka fara yawa a cikin dangi. Idan aka je aka ɗauki Jawahir wani ya tafi da ita gidan shi, sai ta bi ta je ta ɗauko ta. Wai an raba ta da ɗiyarta. Dalilin dawowan Jawahir gidan su Inna, Sadiq ne ya je ƙauyen ya ga halin da take ciki, shine ya sato ta, ba tare da kowa ma ya sani ba. Don duk ƴan ƙauyen su ba san Jawahir tana wurin Inna ba, har sai ta kai shekara 7. Duk lokacin da Sadiq ya ɗauko ta tana da shekara 3 ne a duniya. Sadiq yana tausaya wa Jawahir sosai. Don idan ka ga bayanta yadda sahun bulala suke a jikinta, sai ka ji imani ya zo maka don tausayin Jawahir. Wannan dalilin yasa Sadiq ke ƙoƙarin kyautata mata, duk abin da take so shi zai mata. Ta taso bata san kowa ba, sai Inna da Baba, sai Sadiq wanda take gani cikin su ɗaya suka fito. Lokacin da Sadiq kasuwa ta yi masa tsaye ya daina samun ‘yan kuɗaɗe. Jawahir ganin yadda aka saka ta ne, ya saka ta ta shiga damuwa. Don ita kullum mai daɗi ta sani. Rashin cin abincin gidansu dama ya samo asali ne tun daga wajen Sadiq. Don baya bari ta ci abinci idan dai ya ga abincin ba mai daɗi ba ne ba. Wannan rayuwa ya sa Jawahir ta ɗauka rayuwar kirki ce. Wannan abun ya sa ta taso a rayuwa bata san babu ba. Tana JSS3 ta bokare sai ta koma makarantar kuɗi. Daga Sadiq har Baba babu wanda yake da kuɗin biya mata makarantar take son zuwa. Wannan shi dalilin da ya sa Jawahir ta shiga cikin harƙallar rayuwa. Wannan kenan tunda kun san komai. Ja'afar wato Honije yana son Jawahir sosai, amma kasancewar halinta iyayen shi suka ce ba zai aure ta ba. Amma saboda son da yake mata, ya saka shi kasa rabuwa da ita. Amma duk halin Jawahir ya sani. Ba ta da hali ɗaya na zaɓe. Shi kan shi idan ta yi abu mara kyau yana nuna mata ta bari. Amma wanda ya yi nisa baya jin kira. Mu dawo kan labarinmu. Inna ce take ta yi wa Jawahir magana akan ta rage ƙaran waƙa da ta kunna a motarta. Amma idan bango ya yi magana, Jawahir ta yi magana. Baban ne ya fitar daga cikin ɗakin ya ce, "Ke, dan gidanku baki ji ana miki magana ba ne ba?" Jawahir da ke duke tana goge takalminta ta dago ta kalli baba. Zubar goshinta ta goge sanan ta ce, "Ni dai gidan nan na ga an saka min ido. Naga kowa abin da ya ga dama shi yake yi. Yanzu nan Sadiq ya so ya kashe ni, Allah ya kuɓutar da rayuwata. Amma na ga babu wanda ya kira shi a waya ya ce mishi bai kyauta ba. Sai ni dan na kunna waƙa za a ga laifina? To wanda baya son ji ya fita ya bar gidan ko kuma ya sanya kara a cikin kunnen shi." Baba ya ce babu ɗaya wanda za a yi, kuma dole ki rage ko kuma ki kashe, sai kin zaɓi ɗaya a cikinsu. Jawahir ta ce duka babu wanda zan yi. Inna ta ce, wai me yasa ba kya jin magana ne? Murmushi Jawahir ta ta gefen bakinta sannan ta ce, Innas kenan. Ni dai na ga duk gidan duniyan nan, duk inda na ga autaris ci ake da ita.
Amma ni gani nan na zuwa ‘yar auta, amma kin fi son ɗan farko. Wallahi da a zamanin da ne, surutu za a yi ta miki a ce baki san kara ba. Wannan maganar da Jawahir ta yi ya saka inna ta shige cikin ɗakinta. Baba ya ce sai kin kashe waƙar nan don uwaki. Dariya Jawahir ta yi sannan ta ce, na gare daga bakin hanya kake. A can akwai ƙaran motoci, akwai masu kunna waƙoƙi, akwai ‘yan iska, duk sun fi Jawahir iya iskanci. Me yasa duk baka yi musu magana ba? Sai ni, don kaga muna kwana gida ɗaya? Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, shi yasa nake ƙoƙarin zama ƙauranya. Da an faɗa min ba daidai ba, sai dai kawai wallahi in saka sara. Baba ya ce, waye zaki sara ɗin? Sadiq shi zan fara cire ma kai. Don ina son labarin rayuwar shi ya shafe daga duniya baki ɗaya. Baba ya ce, idan ya zo sai ki faɗa mishi. Ya juya zai shige cikin ɗaki, Jawahir ta ce, ya maganar rabon gidan, ni dai a raba a bani hakkina. Baba ya ce, ai gidan yanzu ba nawa ba ne ba, na Sadiq ne. Ki bari idan ya dawo sai ya raba ya baki naki kasan. Jawahir ta ce, ka ji bambancin ko? Ka ji bambancin ko? Mu duka ‘'ya'yanka ne, amma dan son kai sai ka ɗauki gidan ka ba wa namiji. Ka ji fa dan Allah, ai ni ya kamata ka bawa. Idan na yi aure aka sake ni, ba sai in samu wurin zama ba? Baba ya kalli Jawahir sannan ya ce, ke yanzu har fata kike idan kin yi aure ki rabu da mijinki? Jawahir ta ce, to baba, idan ji zaman babu daɗi ba dole in yi haƙuri in dawo gida ba? Baba ya ce Allah ya sauwaƙe. Jawahir ta ce, amin dai inda gaske kake yi. Tsaki baba ya yi sannan ya koma cikin ɗaki. Bayan ta gama goge takalminta, cikin motar ta shiga ta kunna ta. Ji kake bum bum bum. Baba ya sake fitowa ya ce, wai me haka ne? Jawahir ta ce, mota ta ce take sararawa a gidansu. Haka dai ta yi ta iskancinta. Baba da ya gaji, ya fita ya bar gidan baki ɗaya. Dan dama bacci ya dawo da shi, amma dole yanzu kan ya haƙura ya fita. Haka Jawahir ta yi ta iskancinta, daga baya ta nufi ɗakinta domin ta yi wanka. Sai ta gama shiryawanta tsaf sannan ta fito ta ɗauki motar ta bar gidan. Alhaji, gani gare ka. Tun daga waje Alhaji ya hango Jawahir. Da sauri ya ce wa masinjansa idan ta zo ya ce baya nan. Ya ce masa to kenan. Jawahir kuwa tana fitowa ofis ɗin Alhaji ta tunkaro. Ko da aka ce mata Alhaji baya nan, ta ce wa masinjan, kai da Allah matsa ka bani wuri. Na ce ka matsa ka bani wuri, kafin yanzu nan in ci ɗamara in fara ci maka mutunci a wurin nan. Kin matsawa yayi, don haka ture shi ta yi, ta shige cikin ofis ɗin Alhaji. Gaban Alhaji sai faɗuwa yake amma dole ya dake. Jawahir ta samu wuri ta zauna. Alhaji ya kalli Jawahir sannan ya ce, me kuma aka yi ne? Jawahir ta ce, ban sani ba. Dan ka ganni, za ka ce a ce mun baka nan ko? To ai na zo, sai ka yi abin da za ka yi da ni. Kuma ka je ka faɗa wa gidanmu, ni karuwa ce ko? Ka faɗa masa duk kayan min kis da shashafa ni ko? To da kyau, amma ina so ka sani, kamar yadda kai mun, ni ma sai na yi maka. Kuma ni ce nan ajalinka. Idanu Alhaji ya zaro da niyyar yin magana, amma ina tuni Jawahir ta fice daga ofis ɗin. Hankalin Alhaji ya tashi, zufa ya keto masa. Hankalin shi ya kasa kwanciya, don haka ya fita daga cikin ofis ɗin cikin tashin hankali. Ya fara faɗa wa mutane cikin tashin hankali, Jawahir ta ce ita ce ajalinsa. Sai kuka Alhaji yake kaman ƙaramin yaro. Wasu na cewa Alhaji ya je wurin 'yan sanda domin ya yi ripotin ɗinta, amma ya ce yayanta zai kira ya faɗa mishi. Wasu suka ce kada ya tsaya kiran Sadiq, wasu kuma su ce ya kira sa. Alhaji ya shiga cikin tashin hankali sosai. Tunanin Jawahir yake ta yi, da kalaman da ta faɗa masa shi yake ta tunawa. Wai ita ce ajalinsa. Cap, lalle akwai aiki. Jawahir tana fita dariya ta yi sosai har da hawaye. Tana tuna yadda Alhaji ya zaro ido, da kuma yadda zufa ya keto masa lokaci ɗaya. Dariya ta yi sannan ta ce, shege, ai yanzu ka kiyaye ni. Ni ko na ce, ke dai za ki kiyaye duniya. Ita dai Jawahir ba ta yi wannan maganar da wani abu ba, kuma ba ta yi da niyyar ta kashe Alhaji ba. Ta yi ne kawai domin ya ji tsoronta, kuma ya kiyaye haɗa ta da ɗan uwanta Sadiq. Amma furuci marar amfani ba da kyau. Sai mu kiyaye harshenmu. Duk yadda muke cikin ɓacin rai, mu san abin da za mu faɗa. Kada mu bari zuciya da shaiɗan su kai mu kuma su baro mu. Daga ofis ɗin Alhaji, Jawahir gidan su Hafsa ta nufa. Ta ce maganar Fati a bari ba yanzu ba. Dan tana so sai yayanta ya dawo sai a yi shi dan tana so ta ɓata masa rai. Hafsa ta ce mata to babu damuwa. Bayan sun gama firansu ne Jawahir ta yi wa Hafsa ban kwana ta nufi gida. Kwana uku da faruwar matsalan tsakanin Jawahir da Alhaji. Saboda haka Alhaji ya samu namban Sadiq. Ya kira shi ya faɗa mishi yadda suka yi da Jawahir. Kuma ya ƙara mishi da cewa wasu sun ce ya kai ƙaranta amma bai yi hakan ba. Saboda haka Sadiq ya taimaka ya shiga tsakaninsu. Sadiq ya ce to ya gode sosai kuma ya yi haƙuri don Allah. Zai zo kwanan nan kuma insha Allahu zai yi maganin matsalar. Sannan Sadiq ya ce ya tura mishi namban Jawahir.
Don shi bayi da ma nambanta. Alhaji ya ce to, ni ko na ce me zai dawo da Sadiq bayan ya ce in ya tafi sai bayan shekara ɗaya zai dawo. Suna gama wayar Alhaji ya tura mishi namban Jawahir. Sakon na shiga Sadiq ya fara kiran Jawahir. Amma Jawahir bata ɗauka ba. Haka yi ta kira har ya gaji. Dole ya haƙura daina kiran nata ya tura mata sako. Sakon shine kamar haka. Ki ɗauki wayan za mu yi magana da ke. Daga Sadiq Umar Azuba. Lokacin da Jawahir ta ga saƙon ta karanta, tura mishi ta yi kamar haka. An ƙi a ɗauka ɗin. Kaji har da wani ɗauki waya, sai ka ce kai ne ka siya min. Kuma saboda waya na ma da ka saka min a cikin rijiya, sai na ja maka la uqsimu bi yawmil qiyama. Dan ban yafe maka ba har a lahira nake nufi. Lokacin da Sadiq ya ga saƙon abun dariya ma ya bashi. Lalle Jawahir mahaukaciya ce ya ce. Wato la uqsimu bi yawmil qiyama ko? Amma wannan yarinya Allah ya sauwaƙe miki. Sako ya sake tura mata ya ce, Banza ki bari sai kin fara sallah tukunna, jahila kawai da ke. Kan babban direban motar, Jawahir ta ce lokacin ta gama karanta saƙon Sadiq. Tsakar gida ta yi da gudu ta ce ma Inna. Innas, ni dai Sadiq ya wulaƙanta ko? Ni ce jahila? Kuma ni ce bana sallah? Inna ta ce, ai ba ƙarya ya faɗa ba. Babu sallah babu salati. Baki ajiye komai ba sai zalunci da cuta a zuciyanki. Daga damfara sai yaudara. Amma ita yaudaran kanki kike yaudara. Allah zai hukunta ki da wannan halin naki Jawahir. Ganin Inna bata goya mata baya ba, yasa Jawahir ta koma ɗaki tana kuka. Sai ta gama kukanta ta ji ta gaji. Agogon hannu da ta duba, ta ƙarfe 3:38 na rana. Tsaki ta yi sannan ta ce, bari in je in yi sallar. Ni ko na ce daga baya kenan. Kwanaki 5 da faruwan hakan Sadiq ya dawo. Lokacin da ya zo gida, Jawahir bata nan. Daga Inna sai baba. Duk da yau ya dawo bai hana Inna da baba yi mishi faɗa ba akan abin da ya yi wa Jawahir. Su dukan su biyu sun nuna damuwarsu kuma sun nuna mishi bai kyauta ba. Faɗa dai suka yi mishi sosai. Inna ta ce masa, ban hana ka ka hukunta ta ba, amma ka san irin dukan da zaka dinga yi mata. Ya ce mata to, bayan ya gama abin da yake ne zai fita. Inna ta ce mishi, gobe za ta je ƙauye ganin Hajiya, ko zai je? Sadiq ya ce mata a'a zai je daga baya. Sallama ya yi musu sannan ya fita a gidan. Tun a hanya yake cewa, wato yarinyar nan gina ɗakin nan ta yi? Wato duk abin da zan yi in yi kenan ko? Wata zuciyar ta ce mishi hakan ne ma take nufi mana. Sadiq ya yi magana a bayyane ya ce, ai ko za ta ci ubanta wallahi. Ko da Jawahir ta dawo babu wanda ya gaya mata Sadiq ya dawo. Ita kuma bata yi wa kowa magana ba ta shige ɗakinta. Da safe Inna ta yi shirin ta tsaf domin tafiya ƙauye. Don haka bata yi wa Jawahir ban kwana ba. Shi ma baba ya tafiyan shi wurin neman abincin shi. Ita kuma Jawahir tana ɗaki tana baccinta cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Sadiq kuma kamar yadda ya sa Khalilu idan ya ga Inna ta fita da baba ya faɗa mishi hakan kuwa aka yi. Yana ganin sun fice ya kira shi a waya ya sanar da shi. Shi ma Sadiq ɗin waya yi ya ce ma wanda suka yi waya ya same shi a gidansu. Yana gama wayar wanka ya shiga. Bayan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya fito ya yi fes ya yi kyau sosai. Ba mace ba ko namiji ya ga Sadiq a wannan lokaci sai ya burge shi. Yana gama shirin shi ya nufi gidansu. Sallama ya shiga. Wuri ya samu ya zauna yana jiran zuwansu. Jawahir kuma ƙaran wayanta ne ya tashe ta. Lokacin da ta farka har wayan ya tsinke. Tsaki ta yi sannan ta tashi ta shiga toilet. Ta yi wanka ta yi brush ta fito. Riga da zani na atamfa ta saka. Ba ta ɗaura kallabi ba sai ta ɗauki hijabi ta saka. Makullin motar ta ɗauka ta fito tsakiyar gidan. Tana fitowa gabanta ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce a cikin ranta. Wancan jaraban yaushe kuma ya sauka? Wato Innas ta fara sake halifa. Yanzu ta san wannan munafikin zai dawo amma shine bata faɗa min ba. A lokacin da yake cewa ku shigo mana. Jawahir mai duban da ta yi hanyar shigowa. Domin ta ga masu shigowa cikin gidan. Miƙewa Sadiq yayi lokacin da suka iso kusa da shi. Hannu ya ba su suka gaisa. Kallo Jawahir ta bi su da shi ɗaya bayan ɗaya. Amma idanta ya kasa sauka wurin Sadiq. Shi kuma ya ce, "Yawwa, bismillan ku." A lokacin da yake nuna ɗakin Jawahir wanda ta gina. Idanuwa ta zaro, ta yi ƙarfin halin cewa, "Yaya, me za a yi ne?" Kallon ta Sadiq ya yi sannan ya ce, "Nan gidan babana ne, kuma babu wanda ya isa ya mana gini a gidanmu. Sai ni nan ɗan gidan." Gaban Jawahir ya faɗi ta kalli Sadiq ta ce, "Wannan wace irin magana kake yi ne?" Sadiq ya matsa kusa da ita sosai, sannan ya kallo fuskanta don ya fi ta tsawo sosai. Ya ce, "Na san kin ji abin da na ce, ba na magana biyu, amma da yake ke ce zan sake faɗa miki. Na ce a nan gidan babana, babu wanda ya isa ya gini a cikinsa, sai ni kaɗai, ni Sadiq Umar Azuba. Kin ji ko sai na sake faɗa?" Shiru Jawahir ta yi. Sadiq dariya yi sannan ya ce, "Ko shi ma za a yi mana damfara ne? Kamar da yadda aka saba damfara, ana Ƙwace wa mutane motoci da kuɗinsu. Jawahir ta yi shiru, ya ce shirmin banza kai. Jin maganar Sadiq ya sa Jawahir daga duniyan yana juya mata. Me Sadiq yake nufi? Da nan gidan baban shi ne. Kallon Sadiq ta yi sannan ta yi magana cikin sanyin murya ta ce, "Yaya?" Kallon ta yi bai yi magana ba. Sai dai ɗaga mata gira guda ɗaya alamar kina magana? Jawahir ta ce, "Ai ni ma babas da innas su ne suka haife ni. Kuma duk su gwaggwas na ƙauye, ni ma duk su ne gwaggwanni na." Dariya Sadiq ya yi a ran shi ya ce, "Wato mai hali dai baya canja halin shi. Wai gwaggwas, ka ci iskanci. Su gwaggon ne gwaggwas? Ita ba za ta ce gwaggo ba? A'a, ita a dole sai ta ƙara musu S." Sadiq ya ce, "Kai, nan an yi tantiriyan yarinya." Bai ma Jawahir magana ba, ya kalli masu aikin ya ce, "Ku ci gaba da aikin ku." Wani ya ce, "Ranka ya daɗe, kayan cikin fa." Sadiq ya ce, "Idan kuna iyawa, kwa fito da su." Jawahir tana ji tana gani, haka Sadiq ya saka aka kwaso mata kayanta waje, kuma cikin wulakanci ake abu. Hawaye taruwa idanun Jawahir. Ta yi kalan ban tausayi. Lalle maganar Sadiq gaskiya ce. Yau ta yadda ita ba diyar gidan nan bace ba. Dan da a gidan nan take, da babu abin da zai sa Sadiq ya sa mata irin wannan wulakancin. Jawahir bata gama tunani ba, ta ji an fara dukan katangar ɗakinta. Gam, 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 gat, gat. Hawayen da suka taru a idanunta ne suka zubo mata. Hankalinta ya tashi sosai ganin ana rusa mata wurinta. Kuma kuɗin da ta samu ta yi wannan ginin, bashinsu ta ciwo, har yanzu ma bata biya kuɗin ba. Miyan bakinta da ƙyar ke wucewa makoshinta. Dan ji ta yi kamar ma babu hanyar wucewan shi. Bata sake kallon inda Sadiq yake ba, ta wuce inda ake watso kayanta. Wurin kayan sawanta ta nufa ta durƙusa ta fara tsintar su tana kuka. Sadiq da watsayin idanunsa yake kallonta. Na yanda take ɗaukan kayan tana kakkaɓewa. Sadiq sai ya ji ta bashi tausayi. Amma dole ya dage ya haƙura. Dan Jawahir sai an nuna mata jan ido za ta gyara halinta. Ɗaukar kayan take tana sakawa a motanta. Duk abin da ta san za ta buƙata a motar take sakawa. Sai ta gama kwashewa kakaf sannan ta fita daga cikin gidan. Tana fitowa gidan wata dillaliya ta je ta kirawo ta. Ta ce mata ta zo ta siya kujeru da katifa da labulaye da TV. Ta ce mata to. Jawahir ta ce, "Allah dai ya sa kina da kuɗi a hannunki." Dillaliya ta ce, "Babu damuwa." Haka suka rantafo suka yi cikin gidan. Tunda Jawahir take iskanci a duniya, yau ne ranar farko da ta fara da na sanin rayuwanta. Suna shigowa, Hanne dillaliya ta yi mata kuɗi. Ta yi kuɗin kayan Jawahir. Jawahir ta ce mata ta sayar kawai ta bata kuɗin. Dillaliya ta ce mata to shikenan. Haka Hanne ta saka a kwashe mata kayan aka kai mata gidanta. Sannan ta bawa Jawahir kuɗaɗenta. Har yanzu Jawahir kuka take. Duk ta yi wata sukuku da ita. Sadiq duk inda ta bi kallonta yake yi. Don ta bashi tausayi. Ɗakin ina ta shiga, tana shiga Sadiq ya bi bayanta. Ita kuma wukarta ta je ta ɗauko. Tana juyowa ta buge da Sadiq. Kaucewa ta yi ba tare ta yi magana ba. Za ta fita daga cikin ɗakin ya riƙo hannunta ya dawo da ita cikin ɗakin. Saman gado ya zaunar da ita sannan ya ɗago da fuskanta. Ya ce mata, "Ki yi haƙuri. Ban yi hakan don in wulaƙanta ki ba. Ki yi haƙuri kin ji Jawahir?" Kallon shi ta yi sannan ta yi magana cikin kuka ta ce, "Babu komai, ya wuce, ka yi haƙuri." Sadiq ya ce, "To ina za ki je yanzu?" Jawahir ta ce, "Me ka gani ne?" Ya ce, "Na ga kin saka kaya ne a mota." Dariya Jawahir ta yi cikin ƙunar rai, abin da ya mata ya mata zafi sosai. Amma sai ta wayance ta ce, "Babu wani inda zan je, kawai zan je ne in sayar da kayayyakin ne in biya mutane bashin su." Sadiq ya ce, "Nawa ne ake binki?" Jawahir ta ce, "Sai na je tukunna zan je." Sadiq ya ce, "To faɗa min masu binki bashin, ni zan biya su." Jawahir ta ce, "To na gode, bara in na dawo sai mu yi lissafin." Ta tashi ta miƙe. Sadiq ya sake riƙo ta ya zaunar da ita. Sannan ya ce, "Har da wukar da zaki yanka da ita zaki siyar?" Kai kawai ta ɗaga mishi. Ya ce, "To kada ki siyar da ita, ni zan siya nawa." Jawahir da ranta yake ƙuna kamar zuciyarta ta kama da wuta. Duk magana take wa Sadiq ƙarfin hali ne kawai. Yanzu ma daurewa ta yi sanan ta ce, "Idan kai ne kake so, a kyauta ma zan baka ita." Sadiq ya ce, "Ai ni bana son kyauta gaskiya." Jawahir ta ce, "To ka ajiye, idan na dawo sai mu yi ciniki." Sadiq ya ce, "To shikenan." Wukar ya ansa sannan ya mayar da ita inda take. Ta miƙe da nufin ta fita. Sadiq ya sake jawo ta ya ce, "Zauna, ai ban ce ki je ko ina ba. Jira ni ina zuwa." Jawahir cije leɓinta na sama ta yi, ba tare ta yi magana ba. Fita Sadiq ya cikin sauri ya bar gidan. Jawahir tana ganin ya fita ita ma ta fito. Inda ta yi ginin an rusa shi baki ɗaya. Babu wata alama da an taɓa ajiye ɗaki a wannan wurin. Wani bakin ciki ne sake turnuƙe Jawahir. Wurin motar ta nufa.
Biro da fefa ta ɗauko ta fara rubutu kamar haka. Na gode sosai da irin karamcin da kuka yi min. Don idan ba ku ba, babu wanda zai iya zama da ni. Ka ce ma Babas da Innasko ina godiya sosai. Don gaskiya sun yi namijin ƙoƙari a wurin Jawahir. Mama da babana ina musu fatan alheri. Gidanku babu wanda zai yi gini sai kai ɗan gida, na gode sosai. Ku yi haƙuri, insha Allahu daga yau ba za ku sake ganina ba. Bari har na ɓata muku rai, kuma kada ku sha wahalan nema na, don na riga na yi nisa. Ni ma zan je in nemo iyayena. Na gode, Jawahir baba da mama. Zuwa ga Sadiq Umar Azuba. Tana gamawa ta ja motarta ta bar gidan. Tana fitowa wani abokin Sadiq ta bawa ta ce, idan Sadiq ya zo ta bashi. Sadiq yana zuwa gidan shi, wata jaka ya ɗauko ya dawo gidan da gudu. A ƙofar gida ya haɗu abokin nashi ya bashi sako ya ce gashi in ji Jawahir. Gaban Sadiq ne ya faɗi, ya ce masa, yaushe ta baka Jawahir ɗin? Ya ce yanzu nan ta fita a mota. Wani naushi ya kai mishi sannan ya shaƙe mishi waya ya ce, uban waye sa ka bata ta tafi? Waye ce ka bata ta tafi? Ya ce wace ce? Sadiq ya ce, Jawahir mana. Ya ce ai ban san wani wuri za ta je ba. Sadiq sakin sa yayi sannan ya amshi takardar yayi cikin gida. Ɗakin inna ya shiga inda take ajiye wukar ta ya kalla. Ya ga wukar tana nan a gefe, kuma wayarta tana ta kururuwa. Wani irin ihu Sadiq yayi sannan ya ce, me yasa kika min haka? Wayyo Allah na. Durƙushewa yayi a wurin ya ɗaura hannun shi a saman kansa. Yana ihu kamar wanda uwar shi ta mutu. Ina zan gano ki Jawahir? Ina zan ganki? Me yasa kika yi min haka? Kin san tun lokacin da kike raina kuwa? Wayyo Allah na Jawahir, kada ki yi min haka. Ya sake narkewa da wani irin kuka. Jikinsa har rawa yake masa. Hannunsa ya shafo daga ƙiyansa ya taho da shi har wajen idanunsa. To masu sauraro, ga Jawahir dai ta ɗau hanya, ko ina ta nufa, ohun mata. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.